Ina so in magana akan falalar cin dawa guda 15. Wallahi idan na gama program ɗin nan baka je ka siyo buhun dawa ba, to ni ban san me zan ce maka ba. Alƙur'an ka tafka muguwa asara.
Gashi da yawa ba iya tuwon ma dawan ba.
Idan baka je ka siyo dawa buhu guda ka jingine a ɗakin matarka ba, wallahi ka tafka muguwar asara kuma ka cuci iyalinka.
Subhanallah. Ga ta dawa mai sauƙi.
Ka ɗauko dawan nan. Na farko tana da wani abu, bincike ne ya tabbatar cewa kwanan nan binciken ma ya fito. In kana magana kan magana ta WhatsApp, zan ba da lamba ta, zan tura maka bidiyon research ɗin da aka yi. Dawan nan na farko tana da wani abu da muke cewa 3-deoxy anthocyanidin. Wani chemical ne, wani sinadari ne wanda ba wani tsiro tsirran da suke da shi ba su fi guda uku ba wanda muke da su a nan kusa-kusa. Na cikin dawan nan yana da abin da muke cewa is stable pigment ne, yana da stability kuma yana hana tsufa da firgici a cikin jikin mutum. Dawa ita ce sinadari ɗaya na nan kusa-kusa wanda yake da wannan anthocyanidin ɗin da yake taimakawa ya daidaita jiki, ya inganta sa, ya hana shi tsufa. Daɗin abin da nake son gane, akwai irin su berry, akwai irin su grape, suna da sinadarin, amma su in suka yi tsami yana lalacewa, in aka ba su zafi yana lalacewa, amma na cikin dawa da tsami da zafi ba zai lalata shi ba. Dan ka aje shi, ka dafa shi, dan ka narka shi a cikin ciki, dan ka aje shi a cikin gajiya, ba ya lalacewa. Kenan dawa kaɗai take da sinadarin kenan wanda ko da an dafa, an ƙona, an gasa a cikin wuta, an dafa kamar da muke, ba zai lalace ba.
Dahu ba.
Amma na cikin inibi da na cikin grapes yana lalacewa. Wannan anthocyanin ɗaya ne daga cikin alfarmomi guda 15 da Allah ya sa a cikin dawa. Na biyu, akwai abin da ke ce ma cancer prevention. Idan Ubangiji Allah ya taimake kana cin dawa, kansa ba za ta samu ba. Kai maganin tumo kan dawa. Ga research ɗin nan wajejen, bincike ne ya fito kwanan nan. Kansa ba za ta zo ba idan kana cin dawa. Na uku, tana trigger ɗin wani abu da muke ce ma apoptosis. Apoptosis shine wani system, in kika yi wanka kika goge fataki, ai cells ɗinki yana fita. To me ke da miki da cells ɗinki? Shine apoptosis. Allah ya yi wani system a jikin da ke dawo miki da halittar cells ɗinki. Haka mahaifa, in a wata kika al'ada, ai tsokoki sun fita, ki dawo da su? To akwai cell renewal da cell growth da cell regeneration. To shi yana taimakawa wannan cell ɗin a yi shi kuma a tsaya inda ya kamata. Yana zama kansa ne idan cell ɗin ya ci gaba da girma. Tsokaki nan da kin samu nan cell ɗin fata ke ci gaba da girma, ai ya zama shine melanoma, kansa ta fata. Haka ne? In kuma aka samu idan ki cell ɗin ya ci gaba da girma, sai idan ke ta girma, sai a ce kansa. To ita dawa tana hana wannan kansa ta samu, sannan kuma tana hana kuma tana sa kuma a yi cell ɗin da ake buƙata daidaito. Wani sinadari ne Allah ya sa kawai cikin hikima. Yasa ban san baiwar da Allah ya ba ba a duniyan nan, ni dai ban san ta ba wadda ke darajar dawan nan. Dawan nan tana sa, na huɗu kenan ko, tana sa cell ya zama sabo. Ka kenan yana sa rejuvenation, yana renewal, yana hana mu tsufa. Shi muke cewa regeneration.
Shi a cikin dai dawar.
A cikin dawa tana da sinadaran da suke sa Anti-aging.
Anti-aging.
Na gode miki. Na shida, akwai abin da ke cewa blood sugar regulation. Tana daidaita sinadari na insulin a cikin jikin mutum da ba za ka samu ciwon suga ba. Dawa yasa iyayen mu sau tari sai sun zo dab da mutuwa ma kila ake gane suna da wani ciwo, amma ta kulle komai, ba za ka gani ba a cikin jikinka. Ai rashin wayo ne ka zo na baka cin dawa. Sannan kuma again, idan dawa kake ci, tana sa abin da muke cewa insulin sensitivity. Za ta ba da dama, za ta gyara sinadarinka na insulin a iya kwashe abincin da ke jikinka a cinye shi. Saboda ai tana renewing din har pancreatic beta cells. Za ta gyara cells ɗin da ke cikin pancreas wanda suke producing insulin, kuma ta sa insulin ɗin ya gane cewa akwai abinci a zo a kwashe, wanda in ba a kwashe shine yake yawo jikin mutum, sai a ce ya samu ciwon siga.
Haka.
Dawa siganta a haɗe yake haka, ba za ta yi spiking ba, ba za a ga siga ya tafi kamar irin da ka sha ice cream ko in ka sha siga na cikin buhu ko na kanti.
Ba zai hau ba. Wani abu mai zafi.
To shi wannan haɗe yake, kaɗan kaɗan yake sakin sigan a cikin jiki. 3 deoxy anthocyanin ɗin can kuma suna taimakawa wajen daidaita zuciya, ba za ka yi ciwon zuciya ba. Yana preventing da yawa daga cikin valvular heart diseases. Ta yaya yake gyara wannan? Saboda irin su phenolic acid da ke ciki suna cire cholesterol. Yasa duk wanda yake cin dawa zai ce ai na ramewa. Suna a cikin group suna ce mu, "Dakta, ramewa muke yi." Na ce ai dawa kake ci. Ya ce me yasa? An ce LDL shine bad cholesterol, yana narkewa cikin jikinka, ba zai zo na ba, lalataccen kitse. Da yawa mutanen da suke yawo cikin gari ai kumburi ne.
Su sun aza ƙiba suka sai ai abokina na ƙauye ya rame, ai ramammu. In mun tuna tarihin da, su ne suka dinga cin garuruwa, su ne suka dinga yaɗa addinin namu. Ba garin da basu je ba, ƙasar da basu ci ba, suka je suka yaɗa addinin nan. Ai wannan ramammun lafiyayyu ne. Amma da wannan mutanen holo ko sun kukkumbure, kowa da tumbi, yana tafiya zugun zugun kamar zai haihu, yana haki, zuciyarsa zai hau bene kamar ya faɗi. Wallahi in ka ce mun dawa ta wata guda, Alƙur'ani sai ka losing fiye da kilo 20.
Wato masu neman maganin rage ƙiba.
Mai neman ma ya zo na ya ci mun dawa. Ya zo na ya ci min dawa zalla, ya zo akwai mai yadda ake cinta. In ya ci ta yanda ya kamata, ya bani wata guda, zai ga abin da zai faru jikinsa.
A wata kaɗai?
Wallahi wata guda nake buƙata, zai sha mamaki. Saboda LDL cholesterol zai zugunye, zai tafi. Yasa ba za ka ba, ba za ka keɓe ba.
Wato dai dawa magani ce a gonar yaro.
Na kusan 10 gashi zai hana miki oxidative stress, zai ɗauke miki tsufa. Ba abin da yake kashe mutane a duniya sai oxidative stress. To in kana cin dawa ba za ka samu oxidative stress ba. Wai sai ina mamaki a ce na rasa abin da zan ci. Kana da dawa ka ce ka rasa abin da za ka ci? Ko yaro ne kai, in ka je ko kwano guda ɗaya 700 fa take. Kwano guda fa, ka niƙa ta fa, ka ci ta, ka yi tuwonka, kai kuka, kai alayyahu. Ko da kai baka da mata a cikin ɗaki, ka sa risho ko ka sa kuka gas, ba ko ɗan gari za ka dinga saki a cikin ruwan ɗumi ba, sai ga ya zama tuwo.
Anya ko da
Haka ake yi. Niƙa ne, gari ne, ka sa shi, ka sa ruwan zafi, kana sakin garin dawa kaɗan kaɗan kaɗan, kana sa cokali, kana kaɗawa, kana kaɗawa, kana kaɗawa, kafin ka ankara yayi tuwo.
Shikenan.
Shikenan fa. Wai sai a ce wai tuwo wahala gare. Wallahi tuwo yafi komai sauƙin yi. Dawa kawai da ka kai a niƙa maka. Da kana ma da hankali, dutse da ka sa, sai ka sa dutse, sai ka niƙa.
Ka niƙa da kanka.
Wallahi tallahi. Ai kakka sake ka wanke, kakka sake ka surfa.
Wato dai mutan da su suka more.
To mu kai mu ba mu kai mun ga muna ta wani fankama bane.
Kamar na ɗauka ai sauƙaƙa rayuwar muka yi, daga mai wahala muka dawo.
Muka fada ciwon kansa ba, muka fada haki, muka fada numfashi, muka fada firgici, rashin kwanciyar hankali, razana, firgita, al'aura ta kasara, mata da maza. Na azama mazan ne suka kasara, ashe matan masu wani sun kasara. Wallahi sai da program na gane cewa ashe gaba ɗaya mun kasara. Dan abin kunya, wai sai mutum wai ya noma dawa ma wai sai da ta zan yi.
Ba zai ci.
Suna nan fa a cikin birni da ƙauye, wai ba sa cin dawa.
Da yawa.
Wai in sun ɗauki dawa ma wai sai dai su ba doki ko su ba kaza ko su ɗauka su ba rago. Wannan irin taɓewar basira ne ya shafe mu. Wannan bala'i ya ishe mu. Wallahi haushi nake ji. Dole ne malamai su shigo cikin wannan zancen fa. Mutane suna kasara, a faɗa musu abin da ke cikin dawon nan. Ba wani za ka samu ciwon zuciya, ba ni za ka yi kitse, ba ni za ka yi tiba, ba ni za ka yi tumbi, ba ni za ka tsufa. Ba ta da gluten. Idan a cikin wancan alkamar da kun barley, akwai barley tana da gluten, ita wannan ba ta da gluten. Dawan nan wajibi ne, dole ne sai ka ci ta. Kuma ita dawa, kalli wani abin bawa da Allah ya mata. Ba ta lalacewa, ba ta kinyi dan ba ruwan sama dan an shuka ta. Tana ɗaya daga cikin wanda is drought resistance. Ko ruwan sama bai kai ba, ita sai ta kai.
Baya hana ta.
Ba hana ta. Yanda take da juriya a cikin gona, haka take da juriya a cikin jikinmu, haka take da juriya a cikin tukunya. Cikin lafiya, baka lafiya. Ya Allah zai taimake mu a ya ƙwace mu, ya ba mu sinadarin nan. Wasu ƙasashen fa babu. Ko nan da Saudiya ka je babu ita. Sai an kai. Allah ya ba mu ita.
Akwai kala kala.
Ya wadata mu. Wallahi muka sake dawa ta kubce mana muka rasa ta, la hawla wala quwwata. Wallahi ga mu rasa man fetur da mu rasa dawa. Man fetur mota ake sawa.
Wato saboda matuƙar
In ka ci dawa za ka yi tafiya a ƙasa, in ka ci dawa za ka iya gudu. Amma in kana man fetur, man fetur dan ya ƙara, sai mai mota ake samuwa. Amma in ka sake ka rasa dawa, ka rasa komai a duniya. Yasa mutane suka tafiya langa-langa, yaga suna nema su faɗi. A daidaice take, za ta bunƙasa ma jiki, za ta kare ka, bioactive ce, za ta raya ka, za ta hana ka tsufa. Ita abinci ce, ita magani ne, ita rayuwa ne. Ka gama jin zancen nan, wallahi baka je ka siyo buhun dawa ba, to wallahi tallahi ni ban ma yafe maka ba.
Dakta, Wannan yasa na ce bari mu tambaya a madadin masu sauraro, ita dawan nan kala-kala ce.
Ka zalunci iyalinka.
Wacce ce tafi alfanu a jiki, ko kuma duka dai?
Ni burtuntuna ma na ci. Ni burtuntuna na ci.
Wacce ce kenan burtun?
Baka.
To.
Ai in kika ɗauki masara, ai haske gare ta, akwai sinadaran da babu. Amma kina kallon dawa kin san akwai iron, akwai phosphorus, akwai manganese. Ba sinadarin da babu a cikin dawa. Tana da vitamins, tana da minerals, tana da carbohydrate, akwai siga, akwai komai a ciki, akwai rejuvenation, ga three anthocyanidins da muke magana akai. Komai akwai, shine balance diet. So ne ce wai dawa kaɗai muke ci, na ce ai shine balance diet.
Wato komai ya haɗa.
An kuma shine balance diet. Akwai vitamin, akwai mineral, akwai iron, akwai carbohydrate, akwai fat and oil. Komai yana ciki. Ka ɗauko komai kuka kai, ka ɗauko alayyahu ka ci.
Sauƙi kuma.
Ga sauƙi kuma.
Sai mu zo na mu ce wai ni ban da kuɗi. Ya baka da kuɗi? Gwanan dawa ne ba za ka yi samu 700? Kuka ce ba za ka iya ba? Daddawa ce ba ka iya ba? Ba a buƙatar tattasai, ba a buƙatar. In ka ci tuwon dawa ka firgice, to wallahi miya ce baka iya ba. Ka je ka zuba tattasai, ka zuba taru, ka so ya mai tununu ne a ƙone. Da yawa ba su iya miya ba. Wannan muna faɗa mutane ne sadaka fi sabilillah, mu gudu tare mu tsira tare, mu ceci mutanen mu, ceci al'umman mu. Kana arewa baka ci dawa ba a kullum, billahi ka zalunci kanka. Ka je kai kunu, kunun dawa, kai tuwon dawa, ka ci min wannan da safe, kunun dawa da safe, ka kai koko. Ba sa in ga gasara, ka nika ta kawai, garin za a nika, a siyo dutse a ba mata su nika shi, su nika dutse za a ba su.
Mata za a ba?
A ba mata da maza, mata da maza da mijin su zo su nuka, a siyo musu dutse. Malam Antu Umma, to me a cikin dutsen nan? Dutse ne zaka safa guda biyu. In baka sai zaka samu dutsen ba, ka zo mu faɗa maka inda ake sai da dutsen, ka gurza dawon nan, ka yi gari.
Ya fi a niƙa kenan.
In karfa za ka ci, ai washin haƙorin injin da ake zuwa cikin jikin mutane yake karewa.
Wato a niƙa ta a dutse.
A niƙa a dutse dai mana. In ka ci dutsen wannan dutsen silicon, silicon yana taimaka wajen maganin kansa shi kansa.
Kuma
mu taimaki kanmu. Amma in ka je ka ji injin nika, za ka suna kullum suna zuwa washin haƙori, washin haƙori. Ai haƙoran kai ke cinye su a cikin jikinka, dan kakkara suka shiga cikin, ko ba tacewa za ka yi ba, ba tankaɗe ba za Ba ganin za ka yi, ko ba ma so ka tankaɗe.
ba ganin shi ma za a yi.
Kaga kenan me ya kamata ka yi? Ka sa kawai ka nika ta a dutsen ka, daga buhu sai dutse, daga dutse sai ciki. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu gane wannan zancen da muke yi.
Masu.